Gashi kun tashi da wannan rashi, ya kuka ji?
To, sai dai mu yi masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta.
Kamar wani irin gibinsa zai bari, musamman a daidai lokacin da halin da Najeriya take ciki da yadda yake wa azuzzukansa na kira a zauna lafiya?
Babu shakka wannan babban rashi ne, ba ga mu mutanen Arewa kaɗai ba, ba kuma ga mutanen Najeriya kawai ba, ga dukkan faɗin duniya gaba ɗaya. Mun yi rashi matuƙa da gaske, malamin da ya ba da lokacinsa da rayuwarsa gaba ɗaya wajen karantar da al'umma. Babu shakka mutuwar malami ba ƙaramar asara ba ce. Duk wanda kuma ya tafi, da wahala a samu wanda zai mai gurbinsa. Dakta ya yi hidima ga wannan addini ba kaɗan ba, sama da shekara 30 wanda ya fito cikin jama'a yana karantar da su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana wayar musu da kai akan sha'anin addinin Musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansa, Ubangiji ya gafarta masa, ya ba mu haƙuri bisa wannan babban rashi da muka yi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Ga wani shi ma almajirin ma. Kai me za ka ce game da rashin?
A wannan a bilhaƙiƙa wannan babban rashi ne da muka yi a wannan ƙasa mai tarin albarka. Sai dai kawai mai fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, ya masa rahama, ya gafarta masa a wannan gari na Kano.